يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسئوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Karatunmu na yau, insha Allah za mu karanta waɗansu ayoyi ne a cikin suratul Ra'd.
Na'am. Allahu Akbar.
Muna roƙon Allah ya mana muwafaqa. Za mu tashi daga farkon aya ta 19. To sai Allah ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم.
Afaman ya'lamu.
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
Allah Maɗaukaki ya ce, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq. Yanzu wanda yake da sani, yayi ilimi, ya yarda, ya gamsu, annama unzila ilayka min rabbikal haqq, wannan abun da aka saukar maka daga Ubangijinka na Alqur'ani da sunna shine gaskiya, shine keke da keke. Allah ya ce kaman huwa a'ama. Allah ya ce yayi daidai da makaho? Makaho shine wanda bai yi imani da haka ba. Allah ya ce afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq. Yanzu wanda yake da sanin cewa abin da aka saukar maka na Alqur'ani daga Allah subhanahu wata'ala gaskiya ne, yayi imani, ya riƙe shi hannu bibbiyu. Allah ya ce kaman huwa a'ama. Allah ya ce yanzu yayi daidai da makaho? Dama mun karanta a baya, duk inda kafirci yake, Allah sai ya ambaci makanta ne. Duk inda kafiri yake, Allah sai ya ambaci makanta ne abu, duhu ne abu. Qul hal yastawi al-a'ma wal basir am tastawi zulumatu wan nur.
قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور؟
Allah ya ce kul ka ce hal yastawi al-a'ma wal basir. Allah ya ce yanzu sa daidaita da makaho da mai gani? Am hal tastawi zulumatu wan nur. Allah ya ce ko kuma dufai da haske za su daidaita? Duk lokacin da ka ji magana akan imani, to bishara ce da babu bishara sama da ita, albishir ne da babu albishir sama da shi. Duk lokacin da ka ji kafirci, taɓewa ce da ba wani taɓewa sama da kafirce ma Allah. Allah ya ce wanda ya yi imani, yake da sani, yake da ilimin abin da Allah ya saukar wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine gaskiya keke da keke. Allah ce ba zai taɓa zama daidai da makaho ba. Makaho shine wanda bai yi imani ba, wanda bai yarda ba, wanda bai gaskata ba. Allah sai ya ce innama yatadhakkaru ulul albab. Allah ce iyakar masu wa'astuwa, Allah ce su ne masu hankali. Kasan shi Allah duk lokacin da zai yi magana, ka bibiyi Alkur'ani, yakan ce ni da masu hankali nake magana. Duk wanda bai da hankali ba zai gane magana ba. Wannan Alkur'ani, Allah ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Allah ya ce littafi ne da muka saukar da shi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mubarakun. Allah ya ce littafi ne mai albarka. Kamar wani ne ya tambayi Allah, ya ce Allah, don me ka saukar da Qur'ani? Allah ya ce liyadabbaru ayatihi, don bayi su yi tadabburin Alƙur'ani, su yi tadabburin ayoyin Alƙur'ani, su yi nazari, su ga wani saƙo Alƙur'ani yake ɗauke da shi. Waliyadhakkara ulul albab. Allah ce domin masu hankali su wa'azi. Idan aka yi wa'azi, aka ja hankali, Allah ce mai hankali ne kawai yake iya amfana da wa'azi. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب.
Allah ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ya ce cikin kissoshi da muke baku na Alqur'ani, a baku kissan Annabi Adam, a baku kissar Annabi Nuhu, a baku kissar Annabi Ibrahim, Annabi Musa da dukkan sauran annabawan da Allah ya kissanta kissoshinsu da al'ummominsu. Allah ya ce ibratun, akwai abin izna, Akwai abin ɗaukan wa'azi li ulil albab. Allah ya ce amma ga masu hankali. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi, lalle cikin halittar samai da kasai, mutum yayi tsam yayi nazari cikin halittar sama da halittar ƙasa, wa ikhtilafil layli wan nahar, sabawan dare da wuni, dare ya zo ya shuɗe, wuni ya zo ya shuɗe. Allah ya ce la ayatin li ulil albab. Allah ya ce akwai ayoyi, ababan ɗaukan izina, ababan ankararwa. Allah ya ce li ulil albab, amma ga ma'abuta hankali. Jama'a mun fahimta? Kai a wani gucewa ma Allah yayi kawai ba ma mai wa'astuwa in ba mai hankali ba.
وما يذكر إلا أولو الألباب.
Wa ma yadhakkaru, Allah ya ce ba wadda zai wa'astu ya faɗa ku illa ulul albab. Allah ya ce sai masu hankali. A tafsirin mu na safe mun yi dogon bayani cikin suratul a'raf game da walaqad zara'ana li jahannama kathiran.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
Allah ya ce walaqad zara'ana li jahannama kathiran min aljinni wal ins. Allah ya ce haƙiƙa mun halicci aljanu da mutane da yawa. Allah ya ce don jahannama. Kamar wani ne ya ce Allah me ya faru? Ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha. Allah ya ce suna da zukata, suna da kwakwale, la yafqahuna biha. Allah ya ce amma ba su fahimta da waɗannan zukatan su. Allah ya ce mun yi musu tunani, mun yi musu hankali, la yafqahuna biha. Allah ya ce amma ba su iya fahimta. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Allah ya ce kuma suna da idan duna. Allah ya ce amma ba su ganin abin da yake mai amfani ne. Walahum adhanu. Allah ya ce suna da kunnuwa, la yasma'una biha. Allah ya ce ba su ji da kunnuwa. Ka san daga cikin aikin zuciya ko ƙwaƙwalwa, mafi ƙaramin aikin shine ya iya kintsa maka yadda za ka nemi abinci ko ka sa riga ko ka sa sutura a jikinka.
Na'am.
Idan ƙwaƙwalwa da Allah ya baka, gogewarka a rayuwa, iliminka a rayuwa ya taƙaita a neman abinci, me bambancinka da ragunanka? Babu. Saboda ka fahimci hankali da aka baka ba wannan shine manufarsa ba. In wannan ne, kyanwa takan yi kwanto ita ma don neman abinci. Ashe wannan hankali da aka kintsa maka, in dai don neman abinci ne, ko ba a baka shi ba za ka nemi abinci. Ka duba tinkiya takan je inji inda ake nika, idan ta sa kanta a cikin gari ko a cikin masara, a zo a yi ta dukanta ba ta ɗaga kai, saboda ta san abinci, kuma ta san in ta fita inda za ta je ta samu abinci. Ta sani ko ba ta sani ba?
Hassan.
Haka za ka ga zaki ko damisa ya yi kwanto, ya ga abin da zai farauta, ya yi kwanto kuma ya kama. Ashe neman abinci ba shi ba ne hankali. In kuma shi ne hankali, to karnuka ma ai suna tafiya neman abinci. To idan hankalinka ya ƙare a neman abinci, gina gida, sa kaya, tsuntsaye duk ba su yin gidaje? Suna yi. Saboda ka gane hankalin da aka baka akwai manufarsa, amma in duk wannan faɗi tashin da kake a rayuwa ne, wallahi ba amfanin a baka hankali. Don ko kamar dabba aka yi ka, shi ma zai yi gida ya samu inda zai tsuguna. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Allah ya ce suna da zukata, mun ba su tunani a yi nazari, Allah ya ce amma ba su amfani da shi. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Allah ya ce suna da ido, suna ganin abubuwan da yake faruwa. Allah ya ce amma ba su ɗaukan izina, ba su gani irin ganin wa'astuwa. Sai ka ga uba ya ajiye ɗansa ko ‘yarsa, ko uwa ta ajiye ɗanta ko ‘yarta, sai ya ce mishi, yanzu kai baka ga abin da ya faru da wani ba? Wataƙila akwai wani yaro ɗan daba, ko ya yi kisa ko ya yi sata, an kama shi, ko wata ta bi maza, abun ya ɓaci. Iyaye sai su ce mata, ke baki ga abin da ya faru da wacce ba ne? A'a, ai da ka samu abin da ya faru da wacce, ita ‘yar ma ta riga uwarta sanin me ya faru da wacce. Shi ma yaron da ake ma faɗan wataƙil ya riga uban nasa sanin abin da ya faru da wane. To amma uban sai ce, yanzu baka ga abin da ya faru da wane ba ne? To ba yana magana lokacin da aka sa mai hankali baka gani ba ne, yana ba za ka ɗauki izina da abin da ya faru da shi.
Allah ya saka.
Wannan shine gani. Gani mai amfani shine ka ga abu ya faru ka ɗauki izina.
Ba da lada.
Ka ga abu ya faru ka ɗauki izina. Walahum adhanun la yasma'una biha. Allah ya ce suna da kunnuwa, suna jin faruwan abubuwa ta ko ta ina. Allah ya ce amma ba su ɗaukan izina da ji. Sai ka ji yaro mahaifinsa ya kira shi ya ce, wani ba ka ji? Kana jin uban yana nufin maganar da yake faɗa ne yaron bai ji? Amma in an gaya mishi abin da ke cikin maganan bayi ɗauka ya yi amfani da shi. Wannan shine ma'anan baka ji. Ba wai maganan da ake yi ne baka ji ba. To matuƙar za a yi magana, za a yi wani abu, ba za ka ɗauki izina ba, to baka da bambanci da dabbobi. Shi yasa Allah ya ce ula'ika kal an'am. Allah ya ce irin waɗannan mutane kamar al'an'am suke, dabbobin gida. Allah sai ya ambace su da al'an'am, irin raguna, irin awaki, irin shanu, irin tumaki, su ne al'an'am. To a cikin dabbobi ma waɗannan su ne marasa kan gadon dabbobi.
Allahu Akbar.
Yanzu akwai wani dabban jeji da ka isa ka kamo ka yanka ɗan uwansa kuma yau ya kwana a gida?
Na. Na.
Tumaki sai a kaɗa guda 100 duka aje a yanke su. Shanu sai a kaɗa 100 duka aje a yanke su. Ba dabban jejin da zaka kama shi yana tsaye ka yanka ɗan uwansa kuma yana tsaye yana kallon ka. To da Allah ya zo kwatanta lalacewarsu sai ya ce ula'ika kal an'ami, kamar dabbobin gida suke. Sai ya ce balhum abal. Allah ya ce kai sun fi dabbobin gida lalacewa da rashin hankali. Domin ai su dabbobin gida ba a sa musu wannan hankali da tunanin da shi aka same shi ba. Idan matsayinsa ya tsaya a matsayinsu, kaga ai ya fi su lalacewa, tunda su ba a musu bai wanda shi aka mishi ba. To wannan shine hankali.
Allah ya saka.
Ibn al-Qayyim yake cewa yana daga cikin rukunnan hankali da kai ma zaka gane kana da hankali ko baka da hankali. Yace hankali, abu na farko na hankali shine hankalinka ya iya bambance maka tsakanin abun da yake cutarwa da abin da yake amfanarwa. Yace wannan shine matakin farko na hankali. Ka iya gane abu kaza na da cutarwa, abu kaza na da amfani.